Muna masu shaidawa babu wani abin bauta bisa ka cancanta da gaskiya sai shi kaɗai, bai da abokin tarayya, da shaidawa lalle Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi ya zama rahama ga duniya baki ɗaya. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da shi da iyalansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, yan uwa masu maɗaukakin sarki da kiyaye dokokin Allah da mai da hankali wajen sarrafa rayuwarmu zuwa ga abin da shine Allah maɗaukakin sarki ya fi so ya kuma yarda da shi, da kiyaye abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana, domin mu zamo cikin bayin Allah na ƙwarai waɗanda suka ribaci wannan rayuwa da muke cikinta a yau. Ya ku bayin Allah, hakika Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya faɗi cewa lallai adadin lissafin watanni a wajen Allah tabaraka wa ta'ala watanni ne guda 12. Haka yake ci sammai da ƙasai. Allah ya sanya guda huɗu daga cikin waɗannan watanni 12 su zamo watanni ne waɗanda suke masu alfarma. Allah ya ce wannan shine miƙaƙƙen addini, kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan waɗanda suke jeren nan. Su ne akwai wata na Zulƙa'ida, shine watan 11 a cikin watannin musulunci, da watan Zulhijja shine watan 12, sai kuma watan Muharram, watan da muke ciki a yanzu kenan, watan ɗaya a cikin watannin musulunci. Sai watan da yake gaba shine wata na huɗu, watan Rajab, wanda ake ce masa Rajab Mudar. Manzon sallama ya faɗi cewa wannan wata shine yake tsakanin Jumada Akhir da watan Sha'abana. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan ingancin wannan hadisi. Ya ku bayin Allah, lallai ibada ta aikin haji ana ne masu alfarma guda huɗu. Su waɗannan watanni su ne wata na Shawwal wanda yake gaba da yake tare da su, sai watan Zulqa'ida da watan Zulhijja. Ya ku bayin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa ya faɗa wa manzansa cewa ka yi shela a cikin mutane game da aikin hajji, za su taho a kan ƙafafuwansu, sannan kuma za su taho a kan dukkanin wani raƙumi wanda yake mai ɗamamman ciki. Za su zo daga dukkanin wani lungu wanda yake mai matuƙar nisa domin su halarci wannan ibada wanda yake mai girma, domin su zo su shaida alkhairi da albarkan da Allah maɗaukakin sarki ya tanada musu da abu da zai amfane su a wannan bigire wanda yake mai albarka, wanda yake da tsohon tarihi. Sannan kuma a wani wajen Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lallai walillahi alan nasi hijjul bait, lallai Allah maɗaukakin sarki ya tilasta wa mutane haƙƙinsa ne a kansu su ziyarci wannan ɗaki na Ka'aba ga dukkanin wanda ya samu iko, ya samu dama da hanyar zuwa daga cikinsu. Allah ta'ala ya ce amma dukkanin mutumin da ya kafirce, ya butulce, ya samu daman bai yi ba, to ya sani Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne game da abin da yake duniya ma baki ɗayanta. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, yake faɗa mana cewa lallai wannan addinin da muke tunƙaho da shi, muke tutiya da shi, muke ikirarin a cikinsa muke na musulunci, an gina shi ne akan waɗansu tushe guda biyar. Annabin rahama ya ce abu na farko shine shaidawa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle Muhammad manzansa ne. Abu na biyu ita ce shine tsaye da sallah. Abu na uku ba da zakka. Abu na huɗu zuwa aikin haji. Abu na biyar shine azumtar Ramadana, kamar yadda Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan ingancin wannan hadisi, rahmatullahi alaihi ma. Sannan annabin rahama ya sake faɗi a cikin wani hadisi ya ce ku yi gaggawa zuwa ga aikin haji. Kenan dukkanin wanda bai sauke farli na aikin haji ba, to in ya samu dama, manzon rahama ya ce gaggauta zuwa aikata wannan ibada ta aikin haji, domin ɗayan ku bai san menene abin da zai iya bujuro masa ya zo ya karɓe wannan daman da yake hannunsa da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, domin ya sauke wannan farali, ya zama cikakken musulmi, ya zama ya cikata ɗaya daga cikin ƙarashin cikutan zamansa musulmi daga cikin shika-shikan musulunci. Ya ku bayin Allah, lallai mu sani wannan ibada ta aikin haji ibada ce wacce take hakki ne na Allah maɗaukakin sarki da yake da shi akan kowane ɗayanmu, matuƙar dai Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da cika sharuɗan wajabtuwan wannan ibada ta aikin haji. Annabin rahama ya faɗi a cikin hadisi, hadisul qudusi, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin wannan hadisul qudusi, ya ce lallai bawa na baka lafiya.
a cikin jikinka, sannan na cikin arzikinka, sannan a ce ka miƙe ƙafa ka yi sakaci har a samu shekaru guda 5 su wuce kana cikin wannan hali da dama na zuwa aikin haji, baka yi haka ba, to wannan alama ce ta cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ma wannan bawa samun alkhairin duniya da lahira ne, kamar da Imam Al-Albani ya fitar ya inganta wannan hadisi, rahmatullahi alaihi. Sannan annabin rahama a shekaran da ya tafi aikin haji, hajjatul wada, hajjinsa guda ɗaya tilo da yake nan a rayuwarsa, yake faɗa wa sahabbai, ya ce ku riƙi wannan ibada daga gare ni, domin ban sani ba wala Allah ba zan sake dawowa in yi wani aikin hajjin ba bayan wannan shekara. Kuma abin da ya tabbata kenan, manzon rahama daga wannan shekara Allah bai tsawaita rayuwarsa ya sake komowa an yi wani aikin hajji yana raye ba. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe shi zuwa ga rahamarsa. Ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wani hadisin yake faɗa mana cewa tabi'u bainal hajji wal umara, ku riƙa bin gurbin aikin haji da umara. Wanda Allah ya bashi dama yayi aikin haji, in ya samu dama ya maimaita, wata shekaran ma ya maimaita. Wanda ya samu dama ya tafi umara, wata shekaran ya maimaita, wata shekaran ya maimaita. Manzon rahama ya ce ku yi ta bin gurbin aikin haji da umara, ku yi ta maimaita su, domin lalle waɗannan ibadu guda biyu, manzon rahama ya ce, suna kankare wa mutum talauci da zunubi, kamar yadda mutum maƙeri yake gusar da dauɗa daga cikin baƙin ƙarfe ko zinare ko azurfa ya zamo ya koma tsaftatacce. To haka nan waɗannan ibada guda biyu suke kawar wa mutum da zunubi, ya zamo tsaftatacce, babu wani zunubi da zai danne shi. Haka nan zai zamo Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa talauci, ba zai sake yin baƙin talauci a rayuwarsa ba. Sannan annabin rahama a cikin wannan hadisi ya ce ku sani lallai babu wani sakamako ga aikin haji wanda yake kubutacce daga barna da saɓo face sai dai kawai a bawa mu abu wannan mai ibadan aikin hajin lada na samun gidan aljanna. Wannan hadisi Imamu Turmudi ya fitar da shi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancinsa. Ya ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta wa bayinsa cewa lalle lalle tilas ne su ziyarci wannan ɗaki nashi da nufi na ibada, su tafi wannan gari na Makka da nufi na ibada a rayuwarsu, su je su yi wannan abu so ɗaya. Wannan tilas ne ga duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa daman. Da haka duk wanda ya samu daman da ya ƙara, to wannan taɗawu'i ne, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi ɗan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara, kamar yadda Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, rahmatullahi alaihi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancinsa. Da haka wajibi ne akan dukkanin mutumin da sharuɗa na ibada ta aikin hajji ta cika a kansa, to tilas ne ya yi. Haka nan duk mutumin da ya balaga yake da dole ne ya azumci Ramadana. Haka nan duk mutumin da yake musulmi balagagge ya mallaki dukiyan da ta kai a yi zakka, dole ya yi zakka. To haka nan mutum musulmi baligi, idan har ya zamo yana da lafiya da hankali, ya zamo ya mallaki abin da zai tafi ya je ibada ta aikin haji, ya bar wa iyalansa abin da za su zuwa ya dawo, to shi ma wannan aikin haji dole ne a kansa. Maganan barin wata kadarori ko sai jari yana nan ko kar ka taɓa jarinka, to wannan mutum yana dab da mutu ba musulmi ba, domin Allah ya bashi daman da zai cika ƙarashin cika-cikan musulunci guda biyar, shi kuma ya yi ganganci bai yi ba. Domin sunan wannan ganganci, ba kuskure ba, ba ya amsa sunan kuskure, sunansa ganganci. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ka duniya domin ka bauta masa ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai halicci aljan da mutum ba sai don su bauta masa. Yana daga cikin bauta wannan ibada ta aikin haji. Da haka matuƙar hanya tana lafiya da zai tafi aikin haji, wannan dukiya ta kai ya sayar ya biya aikin haji, sai bai tafi aikin haji ba, to ya sani ya faɗa cikin wancan hadisi, ana ji masa tsoron Allah ya haramta masa samun alkhairin duniya da lahira ne. Ana ji masa tsoron ma ƙarshe zai mutu ba Yahude, ba zai mutu a cikin addinin musulunci ba, domin kamar yayi musun ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne. Abin da zai tabbatar da shi ya zama musulmi, ya ƙaryata ɗaya, ya ce bai yarda da shi ba. Da haka ana ji masa tsoron zai mutu ba a cikin wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, addini na musulunci ba. Da haka bai halatta mutum ya ce barin bari sai wata shekara, matuƙar ba da uzuri na shari'a ba. Bari sai wata shekara, wannan shi ma jinkiri ne akan sauke wajibi na Allah Maɗaukakin sarki. Kamar Ramadana ne, ka ce bari ka bari, kana da hali da lafiya, ka ce ba za ka yi azumin Ramadana a wannan watan ba, bari in bari kawai sai zuwa wani watan sai na azumce shi. Daidai yake da mutumin da shi ma Allah ya bashi daman zuwa aikin haji, ya ce bari in bari sai wata shekara. Dukansu abu guda ne, hadisi guda ya tabbatar da su, nassin Qur'ani ya tabbatar da su, kuma aka gina su, su ne abin da suke zama musulunci. Da haka ya ku bayin Allah, mu fahimci matsayi na wannan ibada ta aikin haji. Ba zaɓin mutum ba ne, ba ganin dama ba ne, ba wai a'a ana nufin sai mai kuɗi ba ne zai tafi aikin haji. A'a, matuƙar abin da ka mallaka ya kai ka tafi aikin haji, to ka sani aikin haji ka kai gaggawa zuwa ga wannan ibada wacce take mai girma. Ya ku bayin Allah, wannan ibada ta aikin da ba a yi shirka ba, ba a aikata ayyukan da Allah ya hana a wajen aikin haji ba, irin mutum ya je ta jayayya, ya zama mutum ya yi aikin haji, cikakken aikin haji kyakkyawa, to bai da wani sakamakon da Allah maɗaukakin sarki zai bashi face ya bashi gidan aljanna, kamar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Da haka ya ku bayin Allah, ibada ta aikin haji ibada ce wacce ta ɗauki ɓangarori guda biyu. Ibada ne da jiki, domin da ka yi aiki da jikinka fiye da yadda kake tsammani domin neman kusanci zuwa ga Allah. Sannan kuma za ka yi ibada ta dukiya, tun daga abin da za ne wanda akwai dukiya a cikinsa. Waɗannan ɓangarori guda biyu su ne ɗan adam, gangan jikinsa sai kuma dukiyarsa, su ne shi ɗin. To sadaukar da waɗannan ɓangarori guda biyu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki yana sa Allah ta'ala ya maka tukuici da gidan aljanna. Da haka ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari wajen cire dukiyoyinku domin wannan ibada wacce take mai girma. Ya ku bayin Allah, lallai wannan ibada ibada ce wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so a ci gaba da tsayar da ita har zuwa a tashi kiyama. Matuƙar dai akwai ɗan adam a duniya, Allah bai naɗe ƙasa ba, ba a tashi duniya ba, to Allah Maɗaukakin sarki yana so a ci gaba da raya wannan ibada ta hajji da umara har zuwa lokacin da za a naɗe ƙasa baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, lallai yana daga cikin abubuwan da ya zamo sabo dangane da hidima na aikin hajji, musamman a ƙasashe irin namu, shine tsare-tsaren da ita wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Saudiya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara mu wannan ƙasa kariya, Allah ya ƙara mata aminci, Allah ya riko da hannayen shugabanninta zuwa ga abin da ya kuma saka musu da alkhairi a bisa hidiman da suke yi don tsare hurumin waɗannan masallatai masu albarka, masallacin garin Makka da masallacin garin Madina, da kuma hidiman da suke yi domin tsare jini da haƙoƙi da mutuncin baƙin da suke zuwa wannan ibada ta aikin haji. Muna ƙara addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yi musu jagoranci akan wannan aiki da suke na alkhairi. Lallai tsare-tsaren da suka fara tun daga shekarar da ta wuce, wanda a bana tsarin ya sake sabon salo fiye da shekaran da ya wuce. A waɗanda suka tafi aikin haji na shekaran da muka tafi ɗin nan, ya zamo watan 11 zuwa 12 aka rufe biyan kuɗin haji. Amma a wanda za su tafi na shekarar nan mai zuwa, wanda muna roƙon Allah ya sa ya maimaita mana, mu a sake maimaitawa da mu, da a rufe ne a ƙarshen watan 9. Watan taran nan da muke tafe, a lokacin za a rufe. Mu mun sani waɗanda muke a karkara da yawa, daidai lokacin babu kuɗaɗe a hannun mutane da yawa. Yanzu kafin a ce ga lokacin da za a rufe, wani yanzu ya riga ya ɗebi dukiyarsa ya saka a gona, ko ba yadda zai iya dawo da ita, kuma yana so a yi aikin hajjin tare da shi. Da wannan muke kira zuwa ga 'yan uwa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu wadata. Da aka samu akwai wani wanda kake da kusanci da shi, ko ta mu'amalan kasuwanci, ko dangantaka ta jini, ko ka yarda da shi mutum ne mai amana, mutumin kirki ne, kuma yana son tafiya wannan aikin haji. A yanzu kuɗin hannunsa ya riga ya fitar da shi, ba zai isa ya biya ba. Kafin kuɗin ya dawo hannunsa kuma za a rufe. Don ganin girman wannan ibada, muke roƙon irin waɗannan mutane da su yi ƙoƙari wajen raya wannan ibada, su taimaka wa makusantansu wajen ganin sun biya kafin a rufe. Yadda wannan shekaran da ta wuce aka rufe ba a buɗe ba, to wannan ma da ake ciki, in aka rufe ba za a buɗe ba. Wanda kawai ya samu ya biya, ya biya. Kuma wannan tsari, mu da muka je muka gani da idonmu, mun tabbatar an yi ne domin kiyaye addini da kiyaye mutuncin mutane. Yana daga cikin abin da yake taimakawa rufe biyan da wuri, a kammala biya a rufe, shine akwai wani tsari, wani kati da suke kiransa bitaqatu tasrih, shine annusuk card, wanda da shine duk wuraren da ake ibadan aikin haji sai da shi zaka shiga. In babu shi ba za ka shiga ba.
Ya wannan abin ya taimaka wajen rage yawan mutuwa da wahalar mahajjata, saboda akwai waɗanda suke 'yan ƙasa ne a can, sukan zo su cunkusu tare da mahajjata. Kai ka zo baƙo, shi kuma ɗan ƙasa ne, ɗan gari ne. Don haka wuraren abubuwan da ya kamata kai ka amfana da aka tanadar don kai, shi tun da ya fi ka sanin yadda za a yi a mora abin, sai ya mora, kai baka mora ba. Akwai cunkoso yakan faru, kai garin cunkoso sai a ji maka ciwo, ko ma in mutuwa ne sai mutum ya mutu. Shi kuma tun da ɗan gari ne, ya san yadda zai zame ya fice. Da kuma irin wanda suke zuwa daga ƙasashe wanda ake ce musu tukara a can, wanda suke zuwa da ƙasashenmu da waɗansu ƙasashen Turawa da na Larabawa wanda suke fama da talauci, su ma suna zaune a ƙasan, sukan zo su shiga cikin mahajjata, har ɗakunan kwanan mahajjata suna shiga, suna sace-sace. Akan samu mata sukan shige wuraren da maza suke, in an samu mazan da ba su da dauriya, har akan samu wanda suke ɓata aikin hajjinsu, su yi zinace-zinace da su. Duk wannan yana faruwa a shekarun baya. To amma yanzu saboda wannan tsarin da aka fitar, ba wani wanda bai da wannan da ya isa, wanda bai yi rijistan aikin hajji da ƙasar da gwamnatin Saudiya ba, bai isa ya je wajen waɗannan wuraren ibadan ba. Da haka iya mahajjatan da aka musu rijista suka gama biya, su kaɗai suke da daman zuwa wannan wuraren ibada. Don haka su kuma idan aka gama suka san yawan mahajjatansu, sun san yawan baƙinsu, za a tanadi wajen kwana daidai da yawanku, za a tanadi abinci, za a tanadi banɗaki da duk wani wurare da motocin zirga-zirga ta yadda za ku yi aikin hajjinku a cikin sauƙi. Da haka mu mun shaida wannan a wannan shekara. Kuma su kansu waɗanda aka yi dokan don kar su zo su cutar da mahajjata, sai da suka ba da shaida akan haka. Mun tattauna da wasu daga cikinsu, me ya sa ake muku wannan dokan? Suka ce daga cikin dalilansu shine ku baƙi mahajjata ba a son mu zo mu takura muku. Kun zo ibada ne, kuna gajiya. Idan aka bar mu tukari muka yi yawa a cikin ku, zai zama ba kwa samun nutsuwan ibada. Abubuwan da aka tanada don ku, wai muna cin kushe waje, shi yasa suke hana mu yawo a cikin ku. Su da kansu suka ba da shaida akan wannan, bayan ita kanta gwamnatin ƙasan ta tabbatar da haka. Da haka mun ga amfanin wannan. To don haka muke roƙon don Allah, don girman Allah, wanda Allah ya sa suke da wadata sun je, su taimaki wanda suke so su tafi, wanda a yanzu kuɗin da yake hannunsu ba zai kai su biya ba, kuma za a rufe kafin kuɗin nasu ya dawo gare su, da su taimaka su biya musu, su cika musu, su kuma su ji tsoron Allah lokacin da suka dukiyan ta dawo hannunsu, su mayar musu da haƙoƙinsu, domin a raya wannan ibada, a girmama Allah Maɗaukakin Sarki. Ana samun alkhairi mai yawa a cikinsa. Ya ishe ka alkhairi, ba wani mutum mai hankali da zai tafi aikin haji ya je wannan waje mai tsarki ya dawo bai yi addu'a wa ƙasarsa da garinsa da al'ummansa ba, babu shi. Ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasan nan da ya samu daman zuwa aikin haji, da ya zo ya haɗu da mu muke magana da shi, abin da yake faɗa ya ce, kun samu dama mai girma na zuwa aikin haji, waje da ake yin addu'a Allah yake saurin amsawa. Ya ce kun gan mu tun da aka fara wannan tenure na siyasa tun 99 da shi ake gwamnatin tarayya. Ya ce muna daga cikin matsalan ƙasan nan. Ya ce Najeriya tana cikin tashin hankali. Ya ce talakawa ma ba su san girman tashin hankalin da ake ciki ba. Ya ce kuma madafin ikon a hannunmu yake, amma mun ƙi mu gyara. Ya ce ku yi addu'a wa ƙasar nan, idan har ba za mu gyara mu canja ba, Allah ya kawar da mu duka, ya kawo waɗanda za su gyara. Ya ce ina faɗa muku wannan maganan da gaske nake yi, ba da wasa ba. To har a yanzu wannan yake nuna mana ashe halin da ƙasan take ciki, mawadatanmu da muke ganin suke yawan zuwa haji da umaran nan, ashe addu'o'in da suke mana a can yana daga cikin abin da Allah yake taimaka mana ya zamo ƙasan ma take wannan halin da take ciki a yanzu. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya taimake mu ƙasan ta Najeriya take irin wannan halin. Wallahi alazim, in ban da irin waɗannan addu'o'i da wanda muke yi a nan gida da waɗanda bayin Allah suke zuwa ibada a ƙasa mai tsarki suke yi ba, wallahi Najeriya da ba wannan lissafin ake mata ba. Wallahi da ba wannan lissafin ake mata ba. Da haka mawadatanmu da suke yawan zuwa umara, kada kawai dan talauci yana damunka, mutum ya tafi umara, bayan wata 2 3 ya koma, bayan wata 2 3 ya koma, ka ce wai ya bar umara a gida ya tafi yawon banza buɗe ido. Wannan kalman ta munana a bakin wanda yake faɗanta, ta munana.
Yanzu gashi nan muka karanta hadisi manzon sallama cewa ya ku riƙa yawan bin gurbin aikin haji da umara. Ya annabinka zai ce a yawaita wata ibada dan Allah ya ba mu wani daman da zai kai bai baka ba, sannan ka ce yawon banza ya tafi? Ka ambaci kalmar ibada, kalmar ibada ka ambace shi da yawon banza, daidai lokacin da masu yawon banzan baka ce suna yawon banza ba. Wanda suka zalunce ka, suka ɗebi dukiyanka, suke ya zuwa yawo Dubai, sau nawa kace su yawon banza kace suke yi? Da haka wanda Allah ya hore musu su yi ta maimaita wannan ibada ta hajji da umara, su yi su maimaita, su yi su maimaita. A gefe guda, shawarar mu gare su shine yadda suke fitar da dukiya suke wannan ibada, kuma su riƙa tausaya wa waɗanda suke tare da su talakawa, su taimaka musu da abinci, su taimaka musu da jari, sannan a ƙarfafi wanda suke kuɗinsu bai kai wajen zuwa aikin haji ba, a biya musu je su yi aikin haji, a biya musu. Kira na ƙarshe dangane da wannan hidima ta ibada ta aikin haji da muke zuwa ga mawadata har zuwa ga mahukunta shine lalle mun ɗauki darasi mai yawa a hidiman aikin haji. Kuma wallahi corruption a Najeriya sai dai mu ta addu'a, amma babu inda bai shiga ba. Wannan hidima na haji da muke gani yana daga cikin wajen da ya fi worst na corruption a Najeriya. To muna kira, tun da dai mahukunta suna ɗaukan nauyin waɗansu malamai suna tura su aikin haji da sunan su hidimta ma mahajjata, aksari malaman nan ba mahajjatan ba sa ganin su. Za ka iya zuwa aikin hajji har ka dawo, duk malaman da aka tura domin wayar da kai baka ga ko guda ɗaya ba har ka dawo. To a ƙarƙashin wannan akwai shawara mai muhimmanci zuwa ga mahukunta, waɗanda su suka daɗe suna zuwa, da akwai wanda ya fi shekara 30 yana zuwa bai taɓa fashi ba. Idan za a ɗebi 10 irin sa, sai a ɗauki mutum uku, saboda su kuma in babu su tsare-tsaren abin ba zai yi ba. Amma a riƙa ɗiban waɗansu malaman da su ba su shahara a cikin al'umma ba, masu jini a jiki, sun karanta abin, wala Allah ba su samu daman sun je ba, a riƙa sa su a cikin waɗanda za su yi wannan hidiman, domin su tunda yanzu suka je su sauke faralin, za su shiga cikin alhazai a yi ibadan tare da su. Da haka su za su riƙa ganin gyara suna gyara musu. Amma da yawa mahajjatanmu wanda suke ba su san wani wanda yake cikin su mahajjata da yake ibada ba, da yawa suna ɓata aikin hajjinsu da yawa. Wannan abu ne da muka gani muka shaida, ba aka ba mu labari ba. Kai, akwai wanda har kusan zaginsa sai da na yi, saboda wani abin da ya nufi zai yi kuma abin nan da ya aikata haka da ya ɓata aikin hajjinsa. Ashe ba shi kaɗai ba, suka ƙudurin niyyar abin da za su aikata kenan. Tun ina masa nasiha, ina masa wa'azi, sai da na fita a giya na masa kata-kata kafin ya yi nadama, sai ya ce min, "To malam, ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa wanda abin da muka kudura kenan." Zai ce, "To da kun yi haka kuwa, to in ba ku yi yanka ba da kun bata hajjin." To zaman mu a cikin su yasa muka fahimci haka. Su waɗanda aka tura din ba sa tare da su, ba za ku haɗa wajen kwana da su ba, ba za ku haɗa mota da su ba, duk wajen da ake tafiya ba tare da su kuke ba. To amma idan ana ɗiban wanda shi yanzu ya je sauke faralin, da haka zai kasance cikin mahajjata ‘yan uwansa, zai riƙa ganin ba daidai ba yana gyara musu. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mahukunta su yi wannan. Sannan mawadata su ma su riƙa ɗauka suna biya wa waɗanda suka ga ɗaliban ilimi ne a cikinsu ba su je aikin hajji ba, su biya musu, da a je a ci riba biyu. Sun je sun biya musu, sun sauke faralin, kuma sun je sun taimaki wasu, sun gyara aikin ibadansu. Kai da ka biya, iya ladan da iya wanda suka gyara wa aikin haji, iya ladan da kai ma za ka samu. Da haka yana da matuƙar muhimmanci wato mu mai da hankali mu gyara wannan aiki, mu inganta shi, don Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu cikakken lada na wannan aiki ta ibada ta aikin haji. Sannan a ƙarshe, ‘yan uwa, lallai bayan tafiyan mu Allah maɗaukakin sarki ya jarabce mu da rashe-rashe da yawa da aka yi na waɗansu daga cikin mutane a cikin wannan gari namu. Waɗansu muna tuna alkhairai da yawa da suka yi a hidima na wannan addini da kuma amfanar da al'umma da suka yi.
A cikin wannan gari wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsu. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya saka musu da alkhairi a bisa alkhairin da suka aiwatar a rayuwarsu. Allah ya sanya shi ya zamo yana daga cikin wato abun alkhairi da suka gadar da shi a bayansu wanda za su ci gaba da samun ladansa. Akwai da yawa waɗanda muka samu labarin tsautsayi da suka samu na jinya mai tsanani, wanda suke nan a kwance suna fama da jinya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya, Allah ya taƙaita wannan jinya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin garinmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a yankinmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jiharmu. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu baki ɗaya. Zaɓuɓɓukan da ake fuskanta, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya tausaya mana, ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya taimake mu, ya azurta mu da samun shugabanni na gari. Allah Maɗaukakin Sarki, kada ka jarabce mu da waɗanda za su ci gaba da gallaza mana azaba, suna satan dukiyarmu, suna zubar da jinanenmu, suna cin mutuncin addininmu. Allah Ta'ala, kada ka jarabce mu da irinsu. Allah ka ba mu ikon tuba, ingantaccen tuba, ka taimake mu wajen samun waɗanda za su jagorance mu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi, abin da zai faranta mana ya kuma samar mana da yardanka a cikin wannan ƙasa tamu wacce take mai albarka. Ya Allah Ta'ala, arzikin da ka shimfiɗa mana a wannan ƙasa, Allah ka ba mu ikon amfana da shi. Allah ka ba mu ikon amfana da shi. Ya Allah, waɗanda ka hore musu daman zuwa wannan ibada ta aikin haji amma ba su fahimci abin ya hau kansu ba, Allah ka ganar da su su fahimta, ka ba su ikon cire wannan dukiya su je domin sauke wannan farali da ka farlanta musu. Waɗanda ko ba su da shi ba su samu ba, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yalwata musu cikin falalarka. Allah ka yalwata musu cikin falalarka. Allah ka ba su ikon zuwa su shaida wannan alkhairi, su yi wannan ibada da gangan jikinsu da dukiyansu. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ka karɓa mana baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتبعك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لرضاك وأعينهم على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. وجنودنا واحم حدودنا وثغورنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم وتقبلهم في شهداء يا رب العالمين. اللهم بارك لمن حضر معنا صلاتنا هذه في علمه وعمره وعمله، وبارك له في بدنه وصحته وعافيته، وبارك له في أهله وولده، وبارك له في ماله ورزقه، واجعله يا ربنا مباركا موفقا مسددا أينما حل أو ارتحل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.